Sai ya cire wando ne da riga tai. Sai ya ce mai ina kai iska in kwanta. Ni kwanta. Ni kwanta sai muka sadu da shi ya.
Kenan kun sadu turmi da taɓarya kenan da shi?
Eh, amma bai gama, bai zubar da ruwa ne ga jiki, wani mutum ya kira.
Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma sun ga iskanci ɓaro-ɓaro, sun ga iskanci a zahiri. Wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga hankalin al'umma, haka zalika ya ba su mamaki duba da yadda wannan iskanci ya faru a bainar jama'a kowa na gani. Saurayi da budurwa waɗanda suka yi zina a bainar jama'a. Kalar wannan al'amari sau biyu ya faru a cikin wata 3 da suka gabata, ɗaya ma ya faru wanda suka yi wannan zina a ƙasan gada a ƙasashen Larabawa, wanda su ma an kama su kamar yadda aka kama waɗannan. Wannan al'amarin da ya faru, rahoto ya nuna saurayi da budurwar sa'insa ya fara haɗa su. Akan ta ce ta hi shi iskanci, ya ce ke ɗin banza na fi ki iskanci. Wanda bayan haka ta faru, wannan budurwa kamar yadda rahotanni suka nuna ta cire kayanta ta tuɓe haihuwar tsirara haihuwar uwarta. Bayan ta tuɓe ne sai take ce ma wannan saurayi in ya isa ya haka shi ma ya yi kau a bainar jama'a. Bayan ya aikata haka ne yarinyar ta ga ya yi duk abin da ta yi sai kawai ta kwanta ta ce in shi ɗan iska ne ya hau kanta su zina a nan gun. Haka kau aka yi don ya nuna mata shi tsagaggen ɗan iska ne, ya gudanar da abin da ta buƙata. Mutane na ganin haka suka hirgice, aka ɗimauce shaf-shaf, aka kira jami'an tsaro suka yi ciki da su. Shigen irin haka ma ya faru a can ƙasashen Larabawa da muke sanar da ku, wanda aka kama wasu su ma suna aikata wannan iskanci a zahiri a bainar jama'a. Amma dai ku tsaya ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ji da ganin yadda al'amarin ya faru. Allah ya ƙara shiryawa. Kafin mu sa muku cikakken wannan bidiyo, muna sanar da ku tun a nan, idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, ku daure ku tsaya ku danna mana alamar subscribe, haka zalika ku danna alamar like akan wannan bidiyo da kuke kallo kamar haka.
Sai ya cire wando ne da riga tai. Sai ya ce mai ina kai iska in kwanta. Ni kwanta. Ni kwanta sai muka sadu da shi ya.
Kenan kun sadu turmi da taɓarya kenan da shi?
Eh, amma bai gama, bai zubar da ruwa ne ga jiki, wani mutum ya kira 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, cikin wata 2 ko wata 3 waɗannan manya-manyan musibu guda biyu suka faru. Na farko, kamar da kuka kalla, wata mata ce musulma da wani mutum musulmi a jihar Zamfara a Najeriya ne suka kama yin zina a fagen subhana a tasha na mota, ana kallon su ko a jikinsu ba kunya ba tsoron Allah, suka kama yin zina a tsakar tasha, kowa na gani su, ba kunya ba tsoron Allah. Na biyu kuma a ƙasar Larabawa ne, ban son faɗan sunar ƙasar, wato wanda mazauna ƙasar 90 cikin 100 dukkansu musulmai ne, 90 cikin 100 duk musulmai ne. Shine a yau ɗin nan da nake bidiyo ɗin nan aka wato kama wani saurayi da wata budurwa a fagen subhana a ƙarƙashin gada. Al'umma na wucewa, ga motoci na wucewa, ga mashuna na wucewa, ga mutane na zirga-zirga, a ƙarƙashin gada suka je suka zauna suna lalata, suna zina, ba kunya ba tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama wannan na daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wannan na daga cikin alamomin tashin alkiyama. Don haka 'yan uwa mu zauna cikin shiri, kiyama dai kam ya kusa kamawa. Ga alamomi sai bayyana suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq ne, mai gaskiya abin gaskatawa. Da manzon Allah faɗa cikin hadisi ingantacce, wanda hadisin na cikin silsilatu sahiha, manzon Allah ya ce la tafna hadhihi al-umma, la tafna hadhihi al-umma hatta yaquma ar-rajulu ala al-mar'ati fayaftarishuha fi at-tariqi fayakunu khiyaruhum yawma idhin man yaqulu law waraitaha wara'a hadha al-ha'it. Manzon Allah ce dama kiyama bai zai tsaya ba, kiyama bai zai tsaya ba, duniya bai zai kare ba, har sai an samu cikin wannan al'umma din, in ji manzon Allah, Sai an samu cikin wannan al'umma namiji ya zo ya kwanta da mace a tsakar titi, a idon jama'a, ana ganin su suna lalata, ba kunya ba tsoron Allah. Manzon Allah ya faɗi wannan lokacin sahabbai suna ta mamaki hakan zai faru, saboda yadda sahabbai suke da kamun kai da sanin ya kamata, suna ta mamaki, shi yanzu haka zai faru, haka zai faru, namiji da mace musulma su tsaya a titi suna zina, hakan zai faru? Suna ta mamaki. To mu Allah ya ba mu tsawon rai, mun gani gashi ya faru a cikin wata 3 har sau biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da manzon Allah ce wai mutumin kirki a wannan zamanin da abin zai faru, ji manzon Allah, shine zaka ji yana cewa ina da a ce sun je sun dan buya a inda ba za ka gansu ba, ina da a ce sun je dan wani lungu sun buya. Abin da za ga wai mutumin kirki ma ya faɗa kenan. Wallahi kuma gashi ya faru. Da wannan abun ya faru, idan ka bibi abin da ake faɗa a wato kafofi na sada zumunta, sai ka ji wai ana cewa ina da ba wani dan hotel ne, a'a ba wani dan shagon da za su je su shiga ne, a'a babu wani dan kurɗi ne za su je su tsaya a titi. Abinda fa mutane suke faɗa kenan, ba su hango girma da musiban da suka aikata. Lallai manzon Allah sadiqul masduq ne.
Duk abin da ake tunanin ba zai yiwu ba, ko kuma ake tunanin anya wannan al'amarin zai yiwu, a halin da ake ciki yanzu babu abin da ba a aikata ba. Al'umma, muna fatan kun ji wannan al'amari na iskancin da al'umma suke aikatawa a halin da ake ciki yanzu. Abin har ya kai ga haka, ya kai ga za a iya fitowa a filin Allah a gudanar da wannan alfasha, a gudanar da wannan iskanci, wanda dama an san da cewa a ƙarshen duniya za a aikata wannan al'amari, kamar yadda malam ya faɗa a jawabinsa. Da tsoho wanda ya shekara 50 can baya, ma'ana shekara 50 da ta wuce, za a gaya mai irin haka za ta faru, ko shi ba zai yadda ba, saboda yadda ya san al'umma suke. Amma wannan lalacewa a ɗan tsakanin nan ne, a cikin wannan irin yanayi ne al'amarin ya fashe ga baki ɗaya, lalacewa ta wuce duk yadda ake tunani. Wannan lalacewa al'umma suna matuƙar yin tir da Allah wadai wa, amma fa masu hankali, ma'ana masu hankalin cikin al'umma suna tir da Allah wadai da faruwar wannan al'amari, da ƙara jan hankalin duk wani wanda ya zaɓi iskanci akan mutum fa ya sani rayuwarsa ƙwararra ce. Duk abin da kake sanin kana aikatawa lokutan rayuwarka kake ci. In yau ta wuce, ta wuce kenan, ka rasa ta har abada. Ita matsala ke matsalar shigantaka kenan. In kuma iskanci ne ka aikata, to ka fa aikata, ya tahi kenan. Amma da ka tuba Allah zai iya yafe ma. Idan ka kuma ka kuskura har ya kasance mutuwa ta riske ka, ma'ana ajali ya zo ba tare da ka tuba ba, to da kankin kanka dan kana raye kai ka sai ma kanka tikitin shan wahala. Duk wasu al'amari da ka ji ana gaya ma game da lahira gaskiya ne. Sai dai me inda lamarin yake, kai ne kana ganin baka mutu ka je ka gani ba, kuma kamar gobe ne zaka mutu. Da za a heka yau zaka shekara 100, to kamar gobe ne wannan shekara 100n ta yi. In ka lura da irin shekarun duniya da abubuwan da aka wuto baya, wanda zaka ji an buɗe ma littafi ana karanta ma a ce wanda ya rubuta wannan littafin sama da shekara 1000 ya bar duniya. Za ga an nuna ma abu a ce wannan abin ya yi shekara 1100 kaza. Kuma fa abin ya yi, ba wai bai ba ne ake gaya ma, kai ne kai baka yi zamani da lokacin da abin ya gudana ba. To kamar yadda ka gushe, haka shi ma ya yi rayuwa ya gushe. Kamar yadda kake ganin kana da dama a lokacin da yake raye, shi ma kowane ne haka yake ganin yana da dama. To tun kafin ya kasance a shahe babinka, ka tafi da miyagun laifuka, ka haɗu da Allah a cikin yanayi mummuna. Tun a yanzu yana da kyau ka tsaya kai karatun ta natsu, kai tunani akan me ya kamata a ce ka yi, me ya kamata a ce ka bari. Wannan iskanci da waɗannan mutane suka aikata ba ƙaramar rashin ɗa'a ba ce, ba kuma ƙaramar rashin tarbiyya ba ce. Wanda a dalilin haka na farkon da ya faru a cikin jihar Zamfara, ana kama su ba a wata wata ba aka zarce da su kotu. Rahotanni sun nuna za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, sakamakon kotun addinin Musulunci aka kai su. Wannan al'amari sai dai a ci gaba da yin addu'o'i sakamakon yadda lalacewa take wuce duk yadda ake tunani. Ta ɓangare na malamai suna ƙara jan hankalin mahukunta, idan ɓanna ta yi yawa doka ƙara tsauri take. Ma'ana idan ya kasance mutane suka zaɓi kalar wani iskancin aikata sa kawai ake, to sai a ƙara ma doka tsauri. Idan ka aikata ka san tsaurin hukuncin da za a yi ma, to in ya kasance ana zartar da hukunci to za ka ga mutane suna ƙin aikata laifi. Amma duk laifin da ya kasance mutum ya san ko ya aikata ba abin da za a yi, to ba za a taɓa denawa ba, sai dai abin da ya ci gaba ba ya ci baya ba.
Wanda wannan ɓanna barin irin tana wakanuwa, 'yan baya in suka taso ba a san su kuma ya za su zama ba. Duk yadda za ka yi kai ƙoƙarin ba ahalinka tarbiyya, idan ya kasance tun ƙaramin yaro na ƙarami yana ganin faruwar irin waɗannan abubuwan, to babu yadda za ka yi da shi, ya buɗe ido yana gani. Zai taso a tantagaryar mara kunya, shaiɗani, sannan kuma Allah kaɗai ya san ya zai zama. Al'umma, mu ci gaba da dagewa, duk yadda aka ga ɓanna kada a ƙyale ta ta ci gaba da girma. Ko da kai ka shiryu kana ganin ka samu, to za ka haifi 'ya'ya waɗanda kake buƙatar su kasance shiryayyu. Idan ya kasance suna ganin abin da bai kamata a ce sun gani ba, ko kuma suna cin karo da ta'addanci irin wannan, dan wannan ta'addanci ne, to zai kasance za su taso a lalace, zuciyarsu a bushe, su ma suna son aikata kala wannan iskancin, kaga kenan za su zama 'yan iska na gaske. Ana kuma jin hankalin duk wani wanda a zuciyarsa akwai datti kalar wannan na bai jin kunyar kowa, bai tsoron Allah, akan mutum ya tuba ya daina tun yana da dama. Kamar gobe ne damar da kake da ita ka rasa, ko da kana raye akwai lokacin da za a iya barinka kana rayen, amma daidai da abin da ya kai girman buta baka iya ɗagawa da kanka, ko tsarki sai an ma kashi sai an wanke ma, haka duniya take. A ƙyale ka kai ta rayuwa, akwai lokacin da shekaru za su kai ka wannan matsayi, in hitsari ka ji saki kawai za ka yi, gabaki ɗaya duk wani hankalinka da komi naka zai hice, za ka tsaya kawai ka zama mara amfani. Shi yasa ake jan hankalin mutane, ita duniya ba ta da tabbas, in baka mutu ba ma za ka tsufa, tsufa babbar barazana ce, da ita da mutuwa duk kusan tahiyarsu ɗaya. Wanda za ka koma tamkar ƙaramin yaro, yayayye ma ya hika hankali saboda abubuwan da kake. Allahu subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya kuma inganta rayuwarmu, ya sa har mu bar duniya babu wanda zai ga rauninmu, ya ba mu ikon aikata alkhairi. Al'umma, ba so muke wannan rahoto ya ci gaba da tsawo ba, lallai takaitawa za mu yi da shi a wannan lokaci. Kamar kuma yadda muke sanar da ku tun a farkon bidiyo, muke cewa idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, da ku daure ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Danna alamar subscribe ɗinku na da matuƙar amfani a gare mu. Sakamakon a dalilin danna alamar subscribe ɗinku muna ƙara yawa, yawan da ke ƙara mana dagewa da jajircewa wajen ganin a kullum a kowace rana muna ƙoƙarin kawo muku ingantattun rahotanni. Haka zalika, idan akwai abin da kuke son sanar da mu muka sanar da ku, akwai ɓangare na comment wanda muka ba ku cikakkiyar dama akan za ku iya mana magana kai tsaye. Muna tare da ku a kowane lokaci.